Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ko ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu ta kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na yamma. Fatan kun lafiya. To masu saurare, a cikin shirin namu na yau za ku ji cewa dai da farko wato dai an fafata tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai wasu kalar gungun 'yan ta'adda, yayin da masu saurare a halin yanzu tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya da kuma dai manoma dai a yanzu an fara haɗa kai, musamman ma a local government ɗin Kontagora. Yana tabbata masu saurare, a halin yanzu dai fa wannan 'yan ta'adda da aka kashe a satin nan sun kai kimanin guda 14 zuwa 15. Kwanakin baya dai guda 11 ne, amma kawai yanzu an ƙara samun nasarar hallaka wasu 'yan ta'addan. Masu saurare, sai ku gyara zama tare da biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon namu don ku ji da abubuwan yake ta wakana. Masu saurare, amma kai tsaye kafin nan, kafin mu dangana zuwa gundana na rahoton nan, za mu so faɗin ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko tashar mu da kuma albarka da kuma mana subscribe tare da nan mana alamar kara sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, yanzu muke samun wasu kalar rahotanni game da cewa a lokal government ɗin Kontagora an yi haɗin gwiwa tsakanin sojojin ƙasar ta Najeriya, dakarun nan na jirgin Sofa Musa da kuma dai wato dai dakarun Bello Turji Kacalla, wato dai 'yan ta'adda ko kuma ce wato dai 'yan bindiga bandit, an fafata yayin da kuma tabbas dai masu saurare a halin yanzu dai fa nasarori suna nan suna ta ƙara kankama wa sojojin ƙasar ta Najeriya. Domin tabbata masu saurare, a koda yaushe fa idan za ka fafata tsakanin wannan 'yan ta'adda da kuma dai sojoji, tabbas masu saurare ana samun gagarumin nasara kan 'yan ta'adda tun bayan hallaka wato dai mai gidan Bello Turji Kacalla da aka yi Halilu Sububu a wancan watan da ya gabata, yayin da sojoji suka hallaka shi kamar ɓera. Yana tabbas kuma saurare, a kwanan nan dai Ministry of Defense, wato dai Badaru Abubakar, shugaban tsaro na Najeriya gabaki ɗaya, ya fito ya yi zafafan kalamai tare kuma da ba da muhimman bayanai da kuma dai ba da wato dai ba cikakkiyar dama da umarni kan cewa a kamo Bello Turji Kacalla da yaransa, domin tabbas masu saurare a ba su hukunci daidai da abin da su aikata. Dama tabbas masu saurare, kalar wannan rana wannan wato dai fa sojoji suke jira ganin cewa sun kawo da ta musu. Masu saurare, muta lafiya a sama da ci abin sun amin.